Ruhin mijina a farke ba a barcewa kake min gizo. Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so. Zaman mu za yi riba na mun riga da mun saba. Fuskar ka ce abin duba, banda kamar ka na saba. Ruhin mijina, ku kyalen mijina, ina son mijina. Wayo mijina, wayo mijina, ku kyalen mijina.
Haba Nabila, ya kamata ki sassauta wannan yanayin da yake ciki. Nabila, ki sawa zuciyanki ruwan sanyi. Haba, ki fa sani fa, mutuwa dole ne akan kowane ɗan adam da ke rayuwa a cikin doron ƙasar nan. Haba Nabila, kada ki bari yanayin nan da yake ciki mutane su ci gaba da ɗaukan ki a matsayin mahaukaciya.
Hauka kuma? Ai na daɗe da haukacewa akan halin da ake so a jefa ni a ciki. Idan na ci gaba da jin abin da nake ji a zuciyata Hajara, ba hauka ba ma mutuwa zan
Ba za ki mutu ba.
A farke ba a barcewa kake min gizo. Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so. Zaman mu za yi riba na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saba.
Inna lillahi wa
Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so. Riba saba, fuskar ka ce abin duba.
Yaya lafiya?
Mama shine.
Hajara.
Mama shine.
Hajara.
Mama shine.
Hajara. Shine wa kuma? Hajara.
Wayo.
Natsu, kwantar da hankalinki, shi ne wa?
Mama.
Na'am.
Wallahi tallahi na gaishe.
Shi wa? Wa kika gani? Wa kuma kika gani Hajara? Hajara, wa kika gani?
Mama, Habib. Wallahi tallahi na gaishe.
Habibu Hajara. Hajara. Habibu kuma?
Eh wallahi mama na gaishe.
A'a Hajara. Ba Habibu bane. Hajara, kwantar da hankalinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kawo min sauƙi. Na shiga ruɗani. Ruhina da zuciya na.
Na'am mama.
Ina Rabila? Kwantar da hankalinki Hajara. Ya haƙuri. Kwantar da hankalinki. Habib kuma? Na lillahi wa inna. Ina Rabila? Ina Rabila? Na kasa natsuwa. Hajara, ina Rabila?
Nabila tana bayan katanga. Tana zaune mama. Mama, Nabila za ta haukace. Wallahi mama.
Kwakwalwar Nabila zai samu matsala.
A'a, Hajara.
Mama, tsoro na kada kwakwalwar Nabila ya samu matsala.
A'a. Na lillahi.
Mama.
Ya isa. Allah, ka kawo min sauƙin wannan matsala. Na shiga ruɗani. Zuciya da ruhina.
Mama.
Hajara. Na lillahi wa inna ilaihi. Hajara. Rabila. Ina zuwa Hajara, zauna. Rabila.
Na shiga
A farke ba a murcewa kake min gizo. Baka rage ni komai ba.
Nabila. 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 Nabila, zo mu shiga daga ciki. Wannan rayuwan bai dace da ke ba.
Dacewa kuma Umma? Abubuwa nawa ne kake tare da su wanda ba su dace da kai ba? Kawai ki bar ni a nan gurin ƙarasa rayuwata. Na gaji.
Ga ƙarin haƙuri. To haƙuri sai ma'aiki.
A gaskiya ina jin tausayin Nabila. Saboda so shu'umin abu ne.
Gaskiya ne. Amma ko Nabila ta daɗe da shagala a cikin soyayyar Habib. Zai yi wuya ta yadda cewa ya mutu.
Ai kuwa ya zama dole ta yarda. Domin kuwa ba a mutuwa a dawo.
To ai ita ba za ta yadda da hakan ba.
Ai dole kuma ta yadda.
Ta yaya kenan?
Saboda shi ne gaskiya.
Da dukkan alamun baki san wace ce Nabila ba.
Wace ce Nabila?
Rabila, ko da kowa zai guje ki, ni ina tare da ke. Ko da kowa zai ƙi ki, ni ba zan ƙi ki ba. Ke ‘yata ce, halak malak, zo mu shiga daga ciki. Wayyo Allah, wayyo Allah, na shiga uku.
Mama, ina Habib?
Rabila, Habib yana gidansa na gaskiya.
Gidansa na...
Rabila, ya kuɗi shiga mu shiga daga ciki.
Ina son mijina, wayo mijina.
To mama, sannu, ya haƙuri.
Me ya kawo ku gidan nan?
Haba Nabila, wannan wace iriyar tambaya ce? Tsakaninmu da ke har ya karki mana irin wannan tambayar?
Tambayar ku nake, me ya kawo ku gidan nan?
Gaisuwar rasuwar mijinki muka zo, ko hakan laifi ne?
Ai mana, ashe baki da hankali ban sani ba? Kin san me yake faɗa?
Ke ce kike cikin wani hali Nabila, ya kamata ki dawo hayyacinki. Ko don mahaifiyarki ya kwanta.
Habib fa ya riga ya rasu kuma ba wanda ya isa ya yanke hukuncin Allah.
Ƙarya kike yi munafuka. Idan kuma kika ƙara mummunan furci, wallahi ranki sai ya ɓaci.
Habibu ya mutu Nabila, kuma dole ki yarda Habibu ya mutu.
Ku tashi ku fita ku bar gidan nan. Ba na son ganin ku, ku tashi ku fita ku bar gidan nan.
Ki yi haƙuri Rabila. Ki sanya ma zuciyanki salama. Mutuwa ba ƙarya ba ce fa. Ki yi haƙuri, yi haƙuri. Don Allah Nabila.
Nabila, ki haƙuri Nabila. Ki haƙuri Nabila. Ki haƙuri.
Abba, ina so in maka wata tambaya guda ɗaya.
Ina jin ki Nabila.
Waye mahaifin Habib?
Nabila, me yasa kika min wannan tambaya?
Ka bani amsa tambaya ta kafin ka ji me ƙudurina a kai.
Ni ne mahaifin Habib.
Ba kai ka haife shi ba.
Me yasa kika musanta magana da na yi?
Ka yi haƙuri Abba, amma tabbas ba kai ba ne mahaifin Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi kika san wannan sirrin da babu wanda ya sani duk duniya? Ya aka yi ka san ba ni na haifi Habib ba? Tabbas ba ni na haife shi ba. Lallai sirrin ɓoye ya fito fili. Tabbas ba ni na haifi Habib ba.
Shi yasa ka ce ka binne shi da ransa saboda ba jinin ka ba ne? Shi yasa ka yarda ya mutu saboda ba tsatson ka ba ne? To wallahi ku sani kuma ku zama shaida. Habib bai mutu ba. Yanzu zan je da kaina kuma da ƙarfin zuciyata in ciro shi daga ramin da kuka saka shi. In tafi da shi can wata duniya domin mu ci gaba da rayuwa.
Mutuwa gaskiya ce, addu'a za ki riƙewa, Allahu shi za ki riƙe, ki bar su su kai ni can makwanciya. Mafi daɗin soyayya ta ku kai ni ramin ƙabarina. Nabila kuka ki daina, dan Allah share hawaye, na tafi sai wata rana.
Wa'innan siffofina ne a fagen jarumta. Bayan taurari sun tabbatar min da cewa ni zan zama jaruma a fagen jarumta?
Zan zama jaruma a fagen jarumta domin na kafa tarihi irin naka. Kai kuma alƙawari a koda yaushe zan zama jaruma kamar kai.
Za ki zama jaruma a duniyar inda rai. Ki aje tarihi fiye da nawa.
Ta shiga ɗimuwa, ta shiga tashin hankali, ta afka barazanar rayuwa.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya sansan ba a sabo.
Inda rai.
Ƙarya ne, wallahi na fi ƙarfin kowa, kuma sai na zama jaruma a fagen jarumta.
A ina kike? Ki sanar da ni komai nisan wurin.
Kamfanin G25 Africa Movie ke gabatar muku da wannan shiri Inda Rai.
Alamu suna nuni da cewa za ka mai da hannun kyauta baya.
Sannan hankali za ki gane sakamakon canjin.
Rubuta labari Rabi'u Mai Zamani Taura.
Zan zo in taimaka miki. Fata na a gare ki, ki kafa tarihi mai ɗorewa.
Ni turjiya, dariya ba so ba, dariya ta nasara ce.
Shiryawa Albert.
Na tabbatar miki da zaki zama ki gudu, sa gudu, ki zama walle walle mungun sawo, dun duniya gaba yatsu baya.
Labari da ba da umarni Bashir G. Sharif.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke Munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwar ki nazo.
Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima, kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dire ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ɗan ƙanƙanwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai bane.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace, balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata. Baka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango.
Mazaje Sardaunan ba gadawa mai alfarma.
Kai kake da hannun kyauta, malam ko baka na keta. Maƙiyanka sun kintata, sun gane baka da cuta.
Ina mai kishi ya taho nan, karuwa za ya shansha kyauta. Mai kafa ma da mai tatata, ku zo kar kuma jinkirta. Garijiyar nan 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 mai albarkar nan nan, ku zo duk ku sha ku yi wanka, garkuwar mu shi ne wannan nan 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 nan.
Ku ban kiɗan ban girma, zan waƙe ɗan ɗan girma. Malamin mu mai hadarin naira ya share da kukana. Alƙara nisan kwana, alƙara yi ma girma. Dan gidan Sanusi ni kam na gaishe da gwarzon fama. Dagun hajiya ina kaga family nan mai girma. Mai arzikin nan, mai alfarma, mai tausayin nan. Sardauna ka duban gida na mai tsare kokana.
Taka lafiya ɗai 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 ɗai. Malami ne dai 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 dai. Komai kana yi daidai, tafi a lafiya daidai dai. Taka lafiya turin giwa a zakin mazaje dai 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 dai.
Taku a sannu Allah Ubangiji ya tsare ka. Zaki sadauki Sardaunan mu baka da tamka. Shakwaram ne ya shafa ma malam ba irin ka. Alfijir masomar haske ni na gaida mamba. Sardauna ba gadawa yau muna mamara ba. Rana masomar aiki shi maciji ka saba. Ga damuna.
Nan malami ne dai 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 dai.
Uban tambarin Malam Ahmad, uban tafiyan nan. Cikin duniyar nan akwai al'ummar nan. Cikin al'ummar ma Malam Ahmad namu shi ya sha bamban. Ga uban mazaje, Sardaunan Magadawa mai alfarma.
081 33.